Duk yadda zaki ki yi, ki tabbatar yarinyar nan maganin nan ya shafi jikinta.
Na ce ma ka zuba ido, su da kansu za su haƙura su janye.
Ba ca kika yi an dawo da kayan nan ba?
Eh mana.
To kin gani, duk yadda za a yi a samu a shafa a jikin kayan, in ya so sai a ɗauka sai a mayar.
Kin manta alƙawarin da muka yi ni da ke? Ni har yanzu ina kan wannan.
Shin da akwai kuwa abin da zai iya sawa mu rabu da ke?
Babu shi, kuma bana fatan hakan insha Allah.
Ni na riga na ɗauki alƙawarin akan duk abin da zaki faɗa a kaina ba zai sa na rabu da ke.
Ai ba maganar rabuwa tsakanin har abada.
Ke da bakin ki kika ce mai juna akan alƙawari akan haka.
Idan na rasa ka, zan rayu ne amma a mace.
Duk abin da zai faru, ko da zaki faɗi cewa ba kya sona, kin faɗa iya baki ne, amma a zahiri ba haka ba ne.
Ai ko da na furta kalmar rabuwa da kai, iya fatan baki ne, ba har cikin zuciyata ba.
To ni har yanzu ina kan wannan layi.
Haidar, ko da ni da kai tare aka haife mu, ka cire ni a cikin zuciyarka. Saboda zan iya jure komai, amma ba zan iya jure abin da ya wuce minti 10 baya ba.
Kuma sannan mun dawo muku da kayan da kuka dawo mana da shi.
Yanzu na ga kiran daga gidan sama Baruka ta ce ta haƙura da aurensa da kanta.
Ba ya ce shi ɗan iska ba ne? Ai yaron nan insha Allah sai ya ga hau a rayuwarsa.
Na rantse da Allah kaɗan ma ka gani. Wallahi kaɗan ka gani, domin kai mallakina ne, babu wata ƴa mace da ta isa ta aure ka wallahi in dai ina raye.
Sai yanzu na san ka haifi wallahi. Ɗa ne kai na halal tunda ka faranta min. Magana aure babu, Allah ma albarka.
Wallahi da zan ga yarinyar nan da ta zo ta faɗa, wallahi wallahi da na har kyauta zan mata.
Ba za ka taɓa zama mijina ba, na fasa aurenka. Ba za ka taɓa zama mijina ba, na fasa aurenka. Sannan kuma abin da ka mun ka je Allah kai ma ya ma.
Daga wannan lokacin na rantsi da Allah sai kin gwammace, wallahi sai na kin daina samun salama a duniya. Ba ke ba samun salama a duniya.
Wai me yake faruwa ne ka kira ni?
Za ka ga na tura maka da list ɗin waɗanda nake buƙata. Iya wannan list ɗin kaɗai su muka yadda mu gani a wajen bikin.
To idan abin da take faɗa ba gaskiya ba ne, wannan fa.
Ni kan rabu, rabo kan rabu. Da fara kalaman so kika furta min, sai na ji komai da komai naukin sauya min. Sai na ji san kya a rai ta makara an sarka min.
Baruka, duk bayanin da zan miki kin kasa fahimta ta. A wannan rayuwar yanzu ta wuce duk abin da kike zato. Babu abin da ba a iya haɗawa kuma babu abin da ba a iya yi. Amma idan kina kokonto akan haka, bari mu nuna miki wani abu yanzu.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu.
Haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Marjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa, Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Smoking and drinking is injurious to health. It causes cancer.
Me yasa ka fara fasawar yanzu? Na gaya maka sai ƙarfe 3 za a fara. Wancan furta ɗin ya karya mun yana yau. Yanzu dole mu sauri mu nemo albarkacin ƙasar. To yallaɓai, a fara aiki dare da rana.
Ya ne malamin kimiyya?
Yallaɓai.
Shin ka nemo? Domin yadda da kai ya sa na karɓi kuɗaɗen jihohi har guda 5.
Tun da ka yadda da ni yallaɓai, za a samu wannan mical ɗin ba damuwa. Amma fa yallaɓai, kai sa da ka samu wannan fili. Dan ina tabbatar ma za ka zama hamshakin mai kuɗi.
In dai magana ka ta tabbata.
Yallaɓai.
To ina baka tabbacin babu wani daga cikin ahalinka da zai ƙara yin talauci a rayuwarsa. Ka fahimta? Idan kuma ka samu matsala, ko wani cikin ahalin naka.
Ah, yallaɓai, haka ma ba zai faru ba. Za ka samu abin da kake so.
Yallaɓai, ga shana kiran ka waya.
Ina jin kaɗan wa.
Fita, tun da ka riga ka tabbatar min da cewa wannan aikin zai kammalu, ni ma na tabbatar wa da ƙasashen da muke harƙalla da su cewa abin zai kammalu. Yanzu haka mun yi magana da 'yan Rasha, sun ce idan na ba su kaya masu kyau za su bani makamin da muke so.
Kamar yadda ka sani ne, ina haƙo ne a filin da ya kai eka 50. Amma tun da na fara harƙalla da kai harƙalla ta bunƙasa, ba zan so a samu wata matsala ba. Da zarar mun samu wannan metal ɗin, zan kira ka fara samun rabin kuɗin kayan mu. Komai fa zai kammali kan, don haka kada ka samu wata damuwa.
Sai an jima.
Sai an jima.
Yallaɓai, shugabannin jam'iyya suna can gida suna jiran ka tun ɗazu.
Yallaɓai, tun da kai ne zababben ɗan takara na mukamin CM, me ra'ayinka game da
Jira ne ake, ku yi haƙuri, jira ne ake.
Kai, ku ja ba, ku ja ba, yalla, ku ja ba.
Yanzu ina kan aiki ne, ina kan aiki yanzu, ku yi haƙuri. Barka.
Barka da fita.
Ku zauna. Saboda hidima da mahaifin kaiwa wannan jam'iyya tamu, hakan yasa al'umma suka so ka kai mile sau uku.
A yanzu jam'iyyar mu ta yanke cewa kai za mu ba wa takarar CM a wannan karan.
Na ji daɗin wannan magana, na gode sosai. Na yi matuƙar gode muku bisa taimaka min da kuka da cika mafarki na.
Fita, amma fa wannan karan kai ne zaka ɗauki nauyin duk gaba ɗaya jam'iyyar.
In dai wannan ne kada ka damu da shi, zan kula da komai. Sai mun sake haɗuwa.
To sai mun sake haɗuwa Furtab. Ka tanadi kuɗaɗe masu tarin yawa.
Yallaɓai, yallaɓai, mun samu labarin cewa Furtab ku zaɓa a matsayin wanda zai takarar CM. Shin gaskiya ne?
Ko 'yan jarida na ɓoye muku wani abun ne? Tabbas gaskiya ne hakan. Furtab a yanzu shine uba ga jam'iyyar mu.
Barka da
Yallaɓai, kai dan majalisa ne amma nan ba da jimawa ba za ka zama babban sakatare. Ya kake ji game da hakan?
Tare da sanyawa albarkan mahaifina an zaɓe ni su uku a matsayin MLA. Yayin da ni takara sau biyar, mutanen da ke wannan yanki da shugabannin jam'iyya ta sun sayar da nake gudanar da mulki sosai cikin adalci da ƙaunarsu. Wannan dalilin ya sa su ƙara bani wannan babbar dama, kuma na yi farin ciki sosai da hakan. Don haka idan na zama CM, Sai na tabbatar da cewa wannan jiha tamu ta zama jihar da ta fi kowace jiha a kafatanin ƙasa.
Ta yaya za ka iya bunƙasa wannan jiha? Mun fa san me abin da ka aikata a matsayin ka na mele. Ka tura 'yan mata so ba adadi ƙasar Dubai da sunan aiki. Kana sayar da tabar wuyi da kuma kayan sauran shaye-shaye wa 'yan makaranta. Tabbas ni a gani na ba dai ka haɓaka wannan jiha ba, sai dai kawai ka rusa ta. Don haka idan har muka yarda da kai muka zaɓe ka, to tabbas mun tabbatar kashin mu ya bushe.
Yallaɓai, ya kai shiru, me za ka ci game da kalamansa?
Kai, har kai waye da za ka yi mu haka? Na sha ƙyale ka ne tsawon lokaci bi. Kasancewa ni da kai abokai ne tun daga yarinta. Maimakon kai farin ciki a matsayina na abokin ka zan zama babban siyam na wannan gari, shine za ka nemi tozarta ni a gaban mutane. Tunanin ka zan iya jure hakan?
Kai, sanin kanka ne san ni bana tsoron mutuwa. Wannan dalilin ne ma yasa na kalubalance ka. Amma ka sani wata ran dole a samu wani wanda zai zo ya dakatar da kai.
Ni fa da hannayena na sheƙe mahaifina domin zama siyam. Don haka ko adadin mutane nawa ne za su kalubalance ni, sai dai ne ta taka gangunan jikinsa a matsayin gawawwaki. Har na zama siyam, ba wanda zai iya dakatar da ni. Kai, shi ne mutum ne mai mahimmanci a gare ni. Saboda haka a wajen da muke haƙo, ku ɗauki gawarsa ku je ku binne a can.
To yallaɓai.
Ha? Kai, dakata, dakata, dakata! Tsaya, tsaya, tsaya! Kamar na ga wani abu. Ha? Ha? Malamin kimiyya!
Ne Babji, ya kai?
Yalla bai, na samu wani abu ne.
Menene?
Malamin kimiyya?
Kai, kai, wannan ai metal ne, metal. Yalla bai, mun samu metal, mun samu metal a nan, yalla bai. Yalla bai, wannan shine metal ɗin da kake so.
Ban gane ba.
Metal ɗin da kake buƙata, yalla bai. Na tabbatar 100% shine, yalla bai. Uranium ne, yalla bai. Babu ko da mis a cikinsa. Na duba sosai.
Ka je tabbatar da abin da kake gaya mun ko? Domin a baya ka ne yadda da kai. Kuma ne na dama akan hakan. A wannan karin idan a ƙara samun matsala ka sani ba zan ƙyale ka ba. Sai na shege ka.
Yalla bai.
Belu, maza je laba gwada sa.
To yalla bai.
Maza wuce. Kai, maza ku je ku ƙarasa jana'izar tasa. Babje.
Yalla bai.
Gaba ɗaya ka batanin wannan jihar sai ta da hannuna.
Wani yalla bai.
Babu wanda zai iya dakatar da ni daga hakan.
Shi ɗin sunansa Pratap, kuma shi ɗin MLA ne a jam'iyyar Praja Shakti. Yana ɗaya daga cikin wanda suke neman takarar CM. Don haka a yanzu yana fafutukar zama CM ne a zaɓe mai zuwa, kuma yana samun kuɗaɗensa ne ta hanyar yin haƙo ba tare da sahalewa gwamnati ba. Amma na guru da muna ga fitam da ya rabi akalla yana jagorantar filaye wanda girman su ya kai eka 3,000 a shekarar 1993 ƙarƙashin ministan kula da albarkatun ƙasa da wannan kamfani da ya kasance na haƙo sun fara neman wani ma'adani a can ƙauyen Managa Fatana wanda ake kira uranium. Amma sai aka samu wata babbar girgizar ƙasa wadda wannan girgizar ƙasa ta yi sanadiyar barin al'umma da yawa mahallansu. Daga wannan lokaci gwamnati ta dakatar da wannan haƙo. A halin yanzu a bayanan sirri da muke samu, Pratap wanda shine MLA a wannan gari ya ci gaba da wannan haƙo amma a sirrance. Idan har Pratap ya samu wannan ma'adanin zai fitar da shi ga makwacin ƙasashenmu ne irin su China da kuma Pakistan. Su kuma za su haɗa abin fashewa wanda za su iya yaƙan mu da su. Saboda haka wannan lamari babban barazana ce wa ƙasarmu gaba ɗaya. Saboda haka muka yanke cewa za mu dakatar da shi daga wannan aiki. Saboda haka jami'i, ka sa idanunka akan Pratap. To ya labai, amma ya labai, kana ganin ko za su samu uranium a Managaru? Kuma da gaske ne hakan yana da matuƙar haɗari? Jami, ana samun uranium a ƙasashe irin su Tajikistan, Canada, Rasha, Australia, kuma mai kyau irin wanda ake so sosai. Kuma irin wannan ne yake Managuru. A shekarar 1945 lokacin yaƙin duniya na biyu, Amurka ta jefa makamin ƙare dangi ƙasar Japan wanda ya kai nauyin kilo 64 a Hiroshima, babban birnin ƙasar Japan, sai da ta tarwatsa wannan gari gaba ɗaya, sannan ta sheƙe mutum 240,000. Haka kuma sai da ɗauki Japan tsawon shekaru 40 kafin ta gyara wannan gari. Wannan uranium ana amfani da shi wajen ƙera manyan bamamai da nukiliyoyi da kuma samar da wutar nepa da wasu magunguna na likitoci. Uranium 235 da kuma uranium 238 su ne uranium ɗin da suka fi kowane uranium haɗari, wanda kilo ɗin wannan uranium ɗin ƙwaya ɗaya zai iya tada ƙasa gaba ɗaya, kuma darajarsa ta kai rufi miliyan 30. Jami'i, ka haketo cewa idan Furta ya fitar da wannan uranium ɗin ya miƙa shi ga sauran ƙasashe da suka kasance abokanan gaba, shin ba tarwatsa ƙasar mu kawai za su yi da shi ba? Don haka jami'i, yalla bai, ko ta wanne hali a dakatar da Furta. Yalla bai, tabbas zan yi hakan. Na gode yalla bai.
Wai kai waye kai? Wane ne ni? Suna na mafarauci. Kasancewa farauta ita ce abin da na fi so.
To akan me zaka dakatar da mu daga sabar sa?
Muna cikin tsakiyar katanga da tsayin ta kai kafa 30, da yayin da 'yan sanda na zagaye da mu ko sigari ba na iya shata ya ga ku samu makami.
Kishi kake yi kenan dan mun samu wukake?
Eh to ta yi ƙoƙarin ku ne ya sanya ku samu su. Na yadda da wannan. To amma me yasa ku daba guda za ku je ku yi ta sabadan mutum ƙwaya ɗaya kawai? Ban san wane ne shi ba, kuma ban san su waye ku ba, amma ba zan tsaya in zuba ido mutane huɗu suna dukan mutum ɗaya ba. Zaƙewan mata kai da makami.
To me yasa ka kenan?
Idan kuna so na fita daga cikin wannan faɗa naku, to sai dai ku zo masa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu zaɓi ya rage naku, zan maimaita. Idan ku zo masa ɗaya bayan ɗaya, zan bar ku faɗa da juna. Idan ku tara masa, to shi ma mafarauci zai zo kanku.
Kai ku shage shi!
Kai! Na face muku ɗaya bayan ɗaya za ku zo. Kada ku wuce sama da ƙwaya ɗaya. Ina fayi muku shaidi mutum ɗaya ne zai je kansa, idan ba hakan mafarauci zai aiki.
Kai, wai shi ɗin ƙanin gyatuminka ne ko me? Ka bar mu aiki mu ka matsa gefe.
To ai ni dan ban dakatar da ku ba, kawai da na ce ɗaya bayan ɗaya za ku je.
Kai, ku ƙyale wancan ɗin, ku shaide wannan.
Oh, kun canza shirin naku? In dai mafarauci ne wannan na yadda za ku iya cewa gaba ɗayan ku lokaci guda. Tabbas wuƙaƙen naku akwai kaifi kan, amma domin amfani da su a kaina ya zama dole ku ƙara musu kaifi. Da da faru wasa nake yi lokacin da na kira ku hammagawa, amma yanzu abin da kuka ta tabbata cewa ku ɗin shashashin banza ne. Kai, me yasa kuma kuke kallon junanku? Menene abin da suke shiryawa? Eh, eh, eh. Yanzu kan kafcan zai ba da citta. Dan yanzu za ku ga yadda ake farauta.
Kai, ku ebe su gaba ɗaya ku je ku kulle su. Ku je ku kulle su. Kai na ka je, dawo dawo. Kai haƙuri yalla bai, ba za mu ƙara barin irin haka ta faru ba.
Na gode.
Da ban taimaka masa da zuwa yanzu ya zama gawa. Amma maimakon ya gode min cikin mutunci, shine shashasha zai ɗago min wani hannu ta baya.
Shi ɗin babban uban daba ne fa a Mumbai. Wai dan Allah me yasa kake sambada kowa ne? Me sunanka?
Mafarauci.
Ha? Wai mai abin da yake faruwa a wannan magarkamar tamu ne? A ina ne ka samu wannan?
Ai tun a ranar da aka yi shagalin Diwali da zo nan na ɓoye ta.
Irin fa wannan aiki idan na kama mutum ɗakin duhu nake kai shi.
To shi wancan me yasa kake bashi kulawa ta musamman? Shi ma faɗan magarkama ne kamar ni.
Kai, baka san wane da shi bane ba. Mu je.
15 ga watan Agusta shi ne shekara 75 na samun yanci na ƙasa. Ma'aikatan harkokin cikin gida sun saki wasu fursunoni daga gidan yarin Ranga Fatinam saboda kyawawan halaye.
Kai kalanzir, wannan farantan ba za su yi ƙara ba, ka san mana ganguna.
Kada ka zama shan shama nan. Idan ka riƙe su ka samu wannan cokalin ka buga haka, uban me zai hana ya ƙara, dala karɓi. Kai, ga jarumin nan zuwa.
Mafarauci, tawo mana!
Ah, barka da zuwa mafarauci, barka da zuwa. Mun ji daɗin ganin ka.
Kai ne duk wannan?
Wannan wai, mana ce muke mata musamman. Da yake kasan yanzu san bana da kuɗaɗe. Wannan dinan na talaucin da ma shine a kullum yake tunatar da ni kai, domin da kana nan san bana zama da hi. Kasancewa a kowanne faɗin kan titi idan kai muna samun 10,000. Maza, tawo mu je, mafarauci ya dawo. Tawo mu je, mu je, mu je. Kai, ga sarkin nan da ake jira ya dawo. Na yi farin cikin ganin ka, na yi farin ciki. Na ji daɗi. A'a, mama, me hakan ke yi? Me yasa ke dukan mafarauci kuma?
Haka ne, wato baka son duke shi. Mama ke masa dukan tsiya, wataƙila haka zai iya sawa ya
Ɗanki ya dawo daga magarkama, maimakon ki tare shi da daɗin abinci shine zaki fara duka na?
Kada ka manta an kai ka gidan yari ne saboda dalilai masu kyau.
Haba mama, wai kin manta me dalilin da yasa aka kai ni magarkama? Ba laifin ta bane ba?
Tunda wannan mutumin yake bibiya ta, na roƙi ka aka kai masa gargaɗi. To akan me yasa zaka duke shi ya suma?
Duka ɗaya ne fa, mafarauci ya masa ya fana wannan dogon suman. Idan da a ce saboda sai wallahi ba zai rayu ba.
Ka je ka zama dan iska mana, akan me yasa ka tsaya kake tsangwamin mu?
Lokaci zai zo tabbas da mafarauci zai gagari gaba ɗaya wannan gari.
Ana can nan gurin. Ha! Ana yawan zuwa neman aurenta, amma san babu wanda yake son ya aure yarinya mai nakasta. Kana sa kanka a cikin rikici ana kai ka gidan yari. Me abin da yasa kake irin waɗannan abubuwa?
Mama, zan yi abin da kika ce. Ba zan ƙara yin faɗa ba, na rantse. Idan har na tafi na bar ku to mama, ta ya zan iya rayuwa ne? Kuma me amfanin tawa rayuwar?
Me kake cewa haka ne dan uwa? Ba saboda kuɗaɗen da kake samu a faɗace faɗacen da kai bane ya ce ruwa ta kace karatun lafiya kuma kuke rayuwa mai kyau. Ko gaba ɗayan kun manta da hakan ne?
Dan uwa, mu za mu tafi, to ka ba mu kuɗaɗen mu za mu wuce.
Kai da Allah ne bana da kuɗi, ku wuce, ku wuce, ku wuce, ku bar nan, ku bar nan.
Kai kalanzir, wata rana idan ka faɗo hannunmu, na rantse sai ka biya mu kuɗaɗen mu.
Kai ɗan ganiya, ni kake ga wannan magana? Ku dakata to, ku dakata.
Fece, fece, fece!
Bije, ina so a sa rukunin ɗalibai a wannan bangar siyasar da zami. Kai za ka ji da wannan.
To yaya, zan kula da wannan.
Babji, Ka ba shi duk kuɗaɗen da za a iya kashewa.
Yalla bai.
Sai an jima yaya.
Ya kai ne malamin kimiyya?
Yalla bai, tabbas ka samu abin da kake so. Uranium ne wannan. Na yi gwajin naga komai. Kamar yadda na faɗa ma a baya.
Da kyau malamin kimiyya.
Yalla bai.
Na gode.
Yalla bai.
Zan sanya maka kasanka a cikin asusun bankinka.
Hello, Farcau.
Barka da bai.
Na ji kamar kana cikin farin ciki.
Wadda kuwa ina farin ciki ne domin na samu abin da nake so. Na samu wannan ma'adanin bai. Yanzu zan fara aiki. Kawai ka turo kafin alƙalami. Kuma a wannan lokaci ni zan yi takarar siyan, zan kashe kuɗaɗe da yawa. Don haka san me za ka yi.
Zan turo maka duk abin da kake so. Amma idan ba gama min aiki na ba.
Ai, babu abin da zai faru. Domin na san babu wanda zai kalubalance kai rayu a wannan ƙasa.
Shikenan.
Sai an jima.
To ya kun batun Samba da Salban da Agastiya da Fital da Surulbai wanda ka riga ka karɓi kuɗaɗe daga wajen su? Me yasa kuma yanzu zaka zo kai harƙalla da kan hakan fa zai iya zama matsala.
Na riga na san yadda zan ji da waɗancan. Da rofi biliyan 30 ɗin da kan zai bani. Cikin sauƙi zan iya zama siyan. Kaga babu wanda zai iya ja da ni.
Ɗanwa, amma fa su ma ka san waɗanne irin mutane ne. Ka tsaya kai tunani.
Kawai dai abin da za mu kiyaye shine mu tabbata ban san kayan da muka fitar ba. Idan haka ta faru, babu abin da za su iya. Babji, ka je kasuwar da kan ya ambata, ka karɓo waɗannan kuɗaɗen.
Ɗana aikin software yake yi. Rufi 70 yake samu a wata.
A faɗa biyar mafarauci zai samu waɗannan kuɗaɗen.
Mu da muna son yarinyarki.
Mama, ina so ne magana da ita a keɓance idan ba damuwa.
Shin menene abin da ya faru da kafarta? Ah, magana gaskiya ita ce dama tana da wannan ciwon tun tana karama.
Me ku ce? Shi ne za ku ci amana mu? Mun so nan ne saboda na ganta a hoto na ji ina son ta. Me yasa ba ku faɗa mana ba?
Yaro na
Cewa ita ɗin gurguwa ce ba. Ta zan aure da kasashiya. Mama, kin san me abokanai na ko za su dinga ce min idan na aure ta? Cangal, cangal, abin tsokana zan zama a wajen su. To wai ma iya kafa ce ko kuma ta ko ina ma na kashashiya ce?
Kai, a kan me za ka dinga saka mun kanwa?
Me abin da yasa za ka yi ƙoƙarin dukan ɗana? Sai bai faɗi wani abu wanda ba daidai ba. Ai gaskiya ya faɗa, waye zai dai ya gurguwa? Me da an kira ta da hakan? Ka yi harshe. Kaga masa mu tafi, sai mutanen na ba su da wata kima.
Me yasa zaki dakatar da ni? Da sai na binne su da kira ta gurguwa da suka yi.
Waɗansu suna kyan auren ta saboda na kastanta, waɗansu kuma gabaki ɗaya suna tafiya ne saboda faɗan da kake yi. Tunda haka ke so masa ka je a kan sheshe. Me abin da muka aikata maka da muka cancanci wannan abu daga gare ka? Kawai ka kashe
Me yasa za su damu da faɗan da nake yi? Me alaƙa faɗa da kuma aurenta? Faɗa na san ba shi da alaƙa da ita.
Kan ya turo kafin alƙalamin.
Tabbas wannan harƙalla da muka yi da kam za ta taimaka min na zama siyam.
Ƙwarai.
Ko da akwai mai dakatar da ni?
Na ko kaɗan yallaɓai.
Babji, ka tabbatar ka kula da sauran abubuwa.
An gama yallaɓai, kai ku zo mu je.
Hai! Aje waɗannan jakukuna a ciki.
Wai mamata ce take cewa babu wanda zai aure yar uwata saboda faɗin da nake yi akan titi, ba wanda zai aure ta.
Mafarauci, kuɗin da kake samu a wannan faɗan kan titin, kuɗi ne da manyan ma'aikata ma ba sa samu. Idan ka koma ɗan zaman banza kuma a ce ka zama mara amfani, idan kuma kana ƙoƙari kana samu a ce hakan ba daidai ba ne ba. Iya mutane dai kam.
Kai kalanzir, tun da haka ta faru ko a daina wannan faɗan kan titin. Mu je mu samu aiki mai mutunci da kuma girmawa.
Me ka ce mafarauci? Ya kamata duk wanda yake cikin wannan ƙasa da dukkanin jajayen wuyan da ke wannan ƙasa su san wane ne mafarauci. Hakan ba shine mafarkinmu ba, shine mafarkinmu mana.
Mafarauci, babu wani wanda zai so ya ga ɗansa ya zama ɗan iska. Kai din mutumin kirki ne, ka ji ba? Ka dakatar da wannan faɗan da kake yi.
Na gode ya faru, babu wanda ya fahimce ni kamar yadda kika fahimce ni.
Zai fi kyau ma idan ka nisanci wannan fasa abokin.
Kan bala'i, tabbas zaki yance masa ya daina yin fana. Amma to me in san zaki raba ni da shi? Na tabbatar ke ma baki taba ganin yadda mafarauci yake faɗansa ba ne, da ba za ki taɓa faɗar hakan ba.
Faru, na rantse zan canja kamar yadda kika faɗa. Domin mamata da 'yar uwata sun fi min komai. Tabbas zan canja.
Dama wannan abu kowa yana faɗansa da zarar ya sha barasa ya bugu. Wayo, wayo haɓata.
Ka sani sha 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 ba wai dan na shawu nake faɗa hakan ba. Kawai da kan ni na daina yin faɗa. Mu je gida Faru, mu je.
Mafarauci.
Taho baby, taho baby.
Mafarauci, ni ma baran ɗauko wannan kwalbar. Mu je, yau a ce maka mun. Ya ka karɓi kwalbar?
Mu je ki aje na gida baby. A bar ƙaunata.
Mafarauci, ni zan je wani aiki ne. Ka je shi maza ya kai ka gida. Kalanzir ka kai shi gida.
To shi kenan masoyiya tun da kin faɗa haka.
Shi kenan sai an jima.
Sai an jima, ina son ki masoyiya. Eh, mu je, mu je mana.
Stop!
Na san me abin da kake shiryawa. Ka kulla harƙalla da Kan.
Ina ba haka bane san ba.
Ka gafarta. Na fi samu labarin duk abin da kake yi. Ka san dai ina da mutane, kuma ƙarin wani abu. Wannan kiran da nake yi ni da kai yanzu ba ni kaɗai ba ne. Duk wasu abokan harƙallar mu suna kan wannan layin.
Shikenan. Tunda kowa da kowa yana kan layi, bara muku bayani yadda za ku gane. Gaskiya ne na kulla harƙalla da shi, kuma ma na karɓi kafin alƙalaminsa. Ba zan iya karɓar tayin Kan ba, domin kawai na baku kaya. Domin kun riga kun san wane ne Kan.
To yanzu me ka yanke?
Kuɗaɗen da kuka bani domin wannan harƙalla ba za su iya biyan ko da ma'aikatan jam'iyyata ba. Ta yau kuma to zan zama CM. Don haka kowanne ku zan ƙara mai kashi 10 na da masa da kuɗaɗensa ba tare da wata matsala ba.
Ƙaniyar shi kaso 10 naka. Wannan ba batu ne akan kuɗi ba.
To batu ne akan me?
Duk abin da Kan zai ma idan har baka bashi waɗannan kaya ba, to kowannen mu ma abin da mai gidansa zai mai kenan. Kowannen mu shaƙe shi za a yi idan bai kai waɗannan kaya ba. Saboda kai ma ba za mu bari ka kai waɗannan kaya mun bai ba. Salman, Agastiya, Sarul, Fatal, kowannen ku ya saurare ni. Tun da gaba ɗayan mun biya shi kuɗaɗe, duk motar da kowannen mu zai iya kamawa a cikin jihar sa, to mu kama ta. Idan har mota ta riga ta wuce jiha ta, to ba ruwana da ita. Haka zalika kuma, amma kafin ta wuce jihohinku kuna da damar da za ku iya kama ta. Kada mu taɓa bari waɗannan kaya suke ga wajen Kan.
Shaidani mafaɗata! Wani ɗan ƙaramin aiki ne. Zan biya ku karo miliyan 100. Babji!
Ga na zuwa yallaɓai.
Na kira shaidanin mafaɗata. Ka tabbatar ka kula da komai nasu.
To yallaɓai. Amma me yasa ka kira wasu to yallaɓai? Tare da su za mu tura kayan ne ko me?
Za su taimaka wa rukuninmu ne. Sannan ina buƙatar wanda ya ƙware sosai a wajen tuƙi. Ka samo min shi. Sannan ka kira duk wasu 'yan daba da kake ganin babu wanda zai iya samun nasara a kansu. Daga ko'ina suke. Tun da su riga sun fara wasan, mu za mu nuna musu yadda ake yi. Mutumin da za ka samu, ka samu jarumi wanda a shirye yake sheke ko ya mutu. Daga duk sanda aka dakatar da wannan mota da yake tukawa.
Mama, tunda na daina faɗin da na ce miki na daina, shine dalilin da yasa na buɗe wannan shagon.
Ni kawai abin da nake so shine kai aiki na gaskiya, yaro na. Dan jira, ina ne inda ka samo kuɗin da ka buɗe wannan shagon? Faɗa ka ƙara zuwa kai?
Ta hanyar faɗa kaɗai nake iya samun kuɗi kenan? Faru ce ta bani.
Kai mafarauci, yanzu maimakon amfani da adda a matsayin makami, sai dai kai amfani da sufana.
Ni fa zan iya komai domin farin cikin mahaifiyata.
Mafarauci kenan wanda da idan ya naushe ka ba za ka tsira ba. Amma kalli yanzu wai ya koma mai gyaran babur.
An gama yi muku gyaran. Ku ba mutumi na kuɗin sai ku tafi da babur ɗin.
Kai, me yasa ka shawo kansa akan ya koma faɗa?
Ya riga yanke cewa ya daina yin faɗa kawai. Yawa, to shikenan, kuje kuje kuje.
Kowannen ku ya bani hankalinsa nan. Duk wanda ya iya dukan waɗannan mutane biyar ɗin, to zan ba shi aiki. Idan ya kammala wannan aiki, ni kuma zan saita masa rayuwarsa. Zan ba shi kuɗaɗe sannan na sanya shi ya zama MLA. Sai dai za ka iya rasa rayuwarka a yayin wannan aiki. Don haka duk wanda yake so ya ci gaba da ganin matarsa da kuma 'ya'yansa, to ya koma gida. Duk kuma wanda ya shirya ɗaukar wannan kasadar, to wannan zai iya matsowa gaba. Kada ku ji tsoro, domin duk wanda ya suburbuɗe su cikin alfahari zai iya fuskantar duk wani ɗan daba da ke wannan ƙasa. Idan kuma aka samu matsala, to fuska ka za ta zama tamkar gari. Ku yi tunani.
Shin kun shirya? Babji!
Yalla bai.
A ɗauki waɗannan mutane a kai su asibiti, ka biya dukkanin kuɗin maganinsu.
To yallaɓai. To amma yallaɓai, me zai hana ka ɗauki shaɗanin mafaɗata su yi ma wannan aikin?
Babji, dole sai na samu wani irin su, shine zan iya cimma abin da nake so.
Ah, ina jin ka Babji.
Yallaɓai, ashe gaba ɗaya ban fahimci menene shirin Furtan ba. Ya shirya alƙalla da kan wadda ta kai darajar dala biliyan 50, har ma ya karɓi ƙarfin alƙalami. Kuma ya kira shaidanin mafaɗata da ke Kerala. Yana neman mutum ƙwaya ɗaya wanda zai iya faɗa da su, wanda wannan mutumin shi zai zama mai kula da komai nasa.
Wannan labari ne mai kyau. Jin daɗin hakan ya sa dole sarkin ka ya zama jami'in ɗan sanda. Na gode. Direba, ka mota.
Tayar ta yi faci yallaɓai.
Me? Tayar ta yi faci? To shin da akwai shagon mai faci nan kusa?
A bayan da kullum bamu da aiki sai karya kasusuwa. Yanzu kuma sai ɗore-ɗoren notuka. Kamata a ce mu biyun mun zama wasu jajayen wuya, amma da ƙarshe gashi mun ƙare a kanikawa.
Hunter Mechanic Shop. Ana gyaran babur, mota, manyan mota a duk nan.
Yalla bai, me abin da ya kawo ka nan?
Ha, mota ta ce faci, kun ban da safaya taya.
Kai kalanzir, ba wannan aikin, je ka gyara waccan motar.
To an shi kenan.
Ka canza komai naka yanzu, ka zama bakanike. Amma dai har yanzu kana faɗan kan titin ba?
Ina na daina komai yallaɓai. Shikenan yallaɓai.
Dan uwa, na gama. Kai da aka ta mana, wallahi miyan ƙwai dosin nan wajen suna da daɗi sosai. Tarararara, tararara, tarararara, tararara. Kwai da dosa ko?
Eh?
Yawa Barau, ga wani nan ya zo ya ce yana da buƙatar miyar kwai. To shikenan mama, ga nan zuwa.
Mafarauci! Kai mafarauci! Me ya samu wannan mutumin ne? Oh! Ah! Aboki! Mafarauci!
Wace kyakkyawar yarinyar gaskiya ta sanya zuciya ta bugawa da ƙarfi.
To ka daina kallon ta mana. Kaga, a wannan rayuwar da muke ciki ba mu buƙatar wani abu mai suna soyayya. Domin me muradin mu shine mu samu kuɗaɗe, mu zama manyan sanannu a ƙasa baki ɗaya. Duk da cewa dai gashi yanzu mun riga mun ƙare a kanikawa. Yanzu kuma gaba na soyayya da wannan, to ina mai tabbatar ma ƙarshe ƙarewa za mu yi a kusa da kaskon suyarta a koda yaushe.
Haba, ka dai kin tato a cikin kyakkyawar mace irin tana tare da ni.
To wai me zai faru da ya wuce kawai ku tare 'ya'ya kamar tsakuyoyi? In gaya ma gaskiya aboki, faɗawa soyayya da wancan yarinyar kamar ka janyo mutuwar ka ne kusa.
To ai daman ni mutuwar tawa nake so ta matso.
Ni da na riga ne nawa, komai ya taɓe dai kai ne, domin ka kasa fahimta mu wannan ma, mu je mu je da Allah. Kai mafarauci, da Allah ka daina ƙura wancan yarinya ido, ka wuce mu je mana, ka kunna babar ɗin mu je mu je mu je. Wayo a hankali.
Mafarauci!
Na'am, ga nan zuwa.
Birkin mota ta ne ya samu matsala, sannan ka duba min wajen iskar ta ma. Zan je in sha shayi in dawo yanzu nan.
Ta.
Harsha, kai ɗin yaro ne na gari, ya kamata ka yi karatu sosai, ka ji?
Baba!
A Harsha, to, zo na koya ma yadda ake tuka mota.
Ni ina so ya zama ɗan sanda, kai kuma kana so ya tuka babban mota, kawai ka yi tafiyar ka.
Ko ki mai da shi ɗan sanda ko lauya, wannan ba damuwa ta bace. Ni dai kawai tuka mota na sani. Masto Harsha.
Ganin zuwa, baba!
Kai, kai Harsha.
Baba! Na ji daɗi sosai, baba.
Zan yi wata tafiya ta kwana 2 domin kai wasu kaya. Ki kula da yara sosai. Ka kula yaro na, ya kula ke ma 'yata.
Sai yaushe ne zaka saurari magana mahaifiyarka?
Za ka dinga sauraron ta ko?
Yaushe ne mijin naki zai dawo? Ina ya je ne ma wai?
Mama!
Mijinki ya ɗauki motar shugaban ƙauye ya gudu da ita, wadda ta kai miliyan 30. Da ku bar wannan ƙauye yanzu yanzu, kada mu ƙara ganin ku. Idan ba haka ba kuma sai mun shege ku, ku zo mu tafi.
Mama!
Me abin da ya fara kuma? Ko shin ka tuna motar mahaifinka ne?
Shin menene dalilin da ya sa baba bai ƙara zuwa inda muke ba? Ko kashe mahaifin nawa suka yi ne?
Ba na tunanin har gaskiya.
To in dai har baba yana raye, me dalilin da ya sa bai ƙara neman mu ba? Na san cewa wannan tambaya ce da babu wanda yake da amsar ta.
Kada ka manta bayan tafiyarsa muka tashi muka bar wannan gari. Wa ya sani ko wata ran ya zo neman mu garin. Saboda haka daina wannan tunanin. Ka zo mu wuce mu tafi. To.
Madam, kin san wannan mutumin?
Ina a'a.
Shin ka ga wannan?
A'a, ina ban taɓa ganin sa ba. Mafarauci, wai kai da Allah me yasa kullum sai mun biyo wannan hanyar ne? Ba ne saboda wannan yarinya ba ne.
Kyakkyawa. Nawa ne farashin?
Rufi 80.
Amma ba ke ɗin zazzafa ce. Da za ki zo ki kwana ɗaya da mu, da wannan sai da abincin duk sai kin daina shi. Me kika ce?
Ba magin banza, har wane ne kai, har waye kai eh? Ni ce wanda zaka ce wanzo ɗaki kai da ina da buƙatar haka? Me yasa ya ba zaka bani in zauna lafiya ba?
To ai ce mika miki, da sai ki ce baki amince ba, ba shikenan ba.
Maza yanzu yanzu na fita daga nan wajen.
Kai mu je mu je.
Maza, bai nan wajen.
To ne ka gani yadda ta yi wa waɗancan sambaɗe baɗe, ta yi kai ma nan gaba wallahi haka za ta yi ma.
Babji.
Yalla bai.
Ta yawa waɗannan za su amfani da mu? Tunda a cikinsu ba wanda zai iya dukan ko da mutum ɗaya a nan. Ka san irin mutumin da nake nema kuwa? Mafarauci nake nema wanda zai iya dukan waɗannan zakuna biyar lokaci guda, wanda idan har yana farauta, maƙiyansa su dinga samun bugawa zuciya. Shin da akwai irin wada nan?
Ai yalla bai.
To ka nemo shi Babji, ka nemo shi.
To yalla bai.
Ka nemo mafaraucin da yake farauta kamar zaki.
Kai, kaga wannan?
Ina, wallahi ban gan shi ba.
Kai, kaga wannan?
Eh, shagon gyaran sa yana nan kusa.
Rayuwa gama ne ta yi kunci, babu wata nasara.
Kai kalanzir, kalli budurwa ta fa.
Ka daina wannan shashancin, buguwa kawai kai, shi yasa kake ganin ta, me zai sa ta zo nan a wannan lokacin?
Kai, ga ta ta juyo ta kalle mu.
Kai, waye me yasa kake jana ne?
Kyakkyawar yarinya, ke baby, ina za ki je ne? Kawo wani abin zo mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Ina za ki je a wannan lokacin?
Wai, taimaka ma!
Eh, ina tunanin fa wanda yake mata wani abu.
Kai da Allah ba ita bace, ta yi wa kare ne kawai.
Babban dan uwa mai sanye da jajayen riga wanda ya wuce.
Eh, wai ina za ki je ne? Ki mana shiru. Yi mana shiru mana ke.
Ka zo ka taimaka ma, ka taimaka ma.
Eh, yi shiru.
Ka taimaka ma, ka zo ka taimaka ma.
Ah, daga muryar taki ya isa haka. Domin ga na ƙara so. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri don Allah. Ya haƙuri, ya haƙuri, maza da shegiya. Ka, ya haƙuri, kama matsa. Me ya fito da ke a wannan lokacin?
Mahaifiyata ce ba ta jin daɗi. Shine na fito siyan mata magani, ban yi tsammanin za su zo nan ba.
So bara in kai ki gida.
Bai shi kawai, zan iya zuwa da kaina.
Kai! Me yasa kika tsaya kuma? Nan ne gidan naku ne?
Yana ɗan gaba kaɗan kuma zan iya ƙarasawa.
To mu je da kai ki mana.
Na ce zan iya ƙarasawa.
Me yasa bayan shirin na taimaka miki kuma za ki fara yi min haka ne?
Na gode da taimakonka, da haka yanzu ka tafi. Me yasa kake son ganin inda nake? Don ka yi soyayya da ni eh?
Ke, me yake cewa haka ne? Ke ba sarauniya bace, me yasa zan dinga bibiyar ki?
Tunda dai ni din ba ita bace, to dan Allah ka tafi.
To shikenan na tafi.
Ka je mana.
Ah, na tafi.
Kai, ka san wannan mutumin?
Shagon gyaran sai yana ɗan nan gaba kaɗan.
Ina ne shagon gyaran wannan mutumin?
Yarwa, me ice cream ya zo ki sako? Me ice cream ya zo ki sako yarwa, ki sako. Ki sako, ki sauri ki sako yarwa. Ki sauri ki sako, ga me ice cream nan ya zo, ki sauri. Ki sauri yarwa, ki sauri ki sako mana. Ki sauri, ki sauri.
Gabaki ɗayansu a basu ice cream mai daɗi.
Yawa, ni a cikin wannan za a mani.
Me yasa kuma tana tafiya? Amma fa sai da ta yi murmushi kafin ta tafi.
Na ji daɗin ganin murmushin nata kuwa, maza mu je.
Sunansa Harshabardan, a unguwarsa ana kiransa da suna mafarauci. Ya kuma je makarkama ne saboda ya daki wani. Sunan mahaifiyarsa Lakshmi, ‘yar uwarsa kuma Basunda.
Yana da shagon gyaran abun hawa. Yanzu haka kuma na turo ma hotunan su ma ta WhatsApp. To ka je ka haɗu da shi, ka kirawo ni.
Mafarauci, mutane fa kallon mu suke tamkar barayi. Mai yasa nan ka fusanta? Wannan lamari dai yanzu kai kaɗai ne kawai kake amfanar sa. Me zai hana mu mu samu wanda zai dunkula mana da ita, mu mu je mu ci gaba da harkallolin mu? Me kuma na faɗawa ne dai ma? Za ka biyo ni mu tafi ko kuma a'a? Shikenan, to tunda ba za ka je ba, ni na tafi. Bara na jefa mata wannan dutsen. Gidajen ma gaba ɗayansu iri ɗaya ne. Hakan zai iya zama babban matsala. Me abin da ya kamata na yi yanzu? Ah, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream.
Kai, babu wani ice cream a nan. Ni ban ga wani mai ice cream ba.
Kuma na ga yaran ma mai ita. Ita na ina ne to?
Ina mai ice cream din? Yana ina? Yana ina mai ice cream din?
Ina mai ice cream din yake?
Mu ma mu sani ba.
Ke ice cream!
Kai mafarauci, tsirani muna mu tafi.
Ka koyi da taimakon murmushi a yau ɗin nan?
Kamar yadda ce ma murmushi haka shi ma mai ice cream ɗin ai take yi masa.
Shashashan banza.
Shikenan ta zo a kashe wutar gaba ɗaya.
Wane ne kai? Me yasa ka tsaya a nan sannan kuma kake kallo na?
Baki san waye ni ba?
Eh, ban sani ba.
Wayo, kamar yadda nake mantawa da sufana a shagon mu, ita ma haka wannan matar take mantawa da mutane. Kin manta shine sirrin wannan yan daban ya taimake ki?
Ka kai shiru.
Ke mijin ke kamata ki wa irin wannan maganar.
To ai ni da ban yi aure ba.
Da gaske, to ai ni ma bana da hi.
Ka saurare ni. Babana yana da ɗan gajeren fushi, don haka ina yi ma gargaɗi.
Yana da wannan fushin ne saboda yana da kyakkyawar ya.
Amma ke babanki ba fusatacce bane ba ko?
Shiru, ba mage kawai. Na riga da na ma gargaɗi, da haka dukkanin abin da ya same ka ba laifina bane.
Ke?
Mene?
Na san cewa ke yarinyar kirki ce, kuma ke ma kin san waye ni. Kuma yadda nake binki ba haka nake wa kowace mace ba. Kuma ban kasance irin waɗannan aladun da suka biyo ki a wannan daren ba. A yankin mu mutane zaki suke kira na.
Mafarauci, lamari fa yayi daɗi, kawai mi ko da mu.
బస్తీ పోరి మేరీ ప్యారీ మస్తు గున్నావే. బస్తీ పోరి దిల్ని చోరీ చేస్తూ ఉన్నావే. కన్నుల్లో కన్నుల్లో కాటు కట్టేసి నన్నిట్టా కట్టేసావే. గుండెల్లో గుండెల్లో టెంట్ వేసేసి నాలోనే బజ్జున్నావే. నా చిన్ని చిన్ని కొండ, చామంతి పూల కుండ, మీ అమ్మ అయ్యా సల్లంగుండా. నా బుజ్జి కొండ, ఏ బంగారాన్ని కొండ, ఉంటాలే నీతో విడిపోకుండా.
Lachamma Lachamma, love you బొమ్మ, Mary Lachamma Lachamma, give me చుమ్మా. కన్నుల్లో కన్నుల్లో కట్టు కట్టేసి నన్నిట్టా కట్టేసావే, గుండెల్లో గుండెల్లో టెంట్ వేసేసి నాలోనే బచ్చున్నావే. అలకే వస్తే బుజ్జగించి ఒళ్ళో బజ్జో పెడతానే, అలుపే వస్తే వంట చేసి గోరు ముద్ద పెడతానే, ఒప్పేసుకుంటే చార్మినార్ నీకే రాసి ఇస్తానే, ఫలక్ నామా ప్యాలెస్ లో నా పెళ్లి పందిరి వేస్తానే, వద్దన్నావో కిల్లా నుండి దూకి నేను చేస్తానే, అవునన్నావో బోరా బండ మొత్తం దావత్ ఇస్తానే, కన్నుల్లో కన్నుల్లో కాటు కట్టేసి నన్నిట్టా కట్టేసావే, గుండెల్లో గుండెల్లో టెంట్ వేసేసి నాలోనే బజ్జున్నావే. చిన్ని చిన్ని కొండ చామంతి పూల కుండ, నీ అమ్మ అయ్యా సల్లంగుండా, నాచి బుజ్జి కొండ ఏ బెంగారాని కొండ, ఉంటాలే నీతో విడిపోకుండా. లచ్చమ్మ లచ్చమ్మ love you బొమ్మ, లచ్చమ్మ లచ్చమ్మ give me చుమ్మా, లచ్చమ్మ లచ్చమ్మ love you బొమ్మ, లచ్చమ్మ లచ్చమ్మ give me చుమ్మా.
Mun kasa dakatar da Firtab ga tura waɗannan kaya ga inda yake so. Kasancewa manyan 'yan siyasa sun shiga cikin lamarin ko da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shin kana fama da rashin ƙarfin gaba ko kuma rashin kuzari yayin saduwa da iyali? Cibiyar mu ta Almus Islamic Medicine Center ta zo muku da magunguna iri daban-daban. Ba su da cutarwa, sannan kuma ba su da illa. An tabbatar da ingancinsu. Ka dawo da ƙarfin namiji, ka samu kuzari da nutsuwa yayin saduwa da iyali. Magungunanmu na cibiyar Almus Islamic Medicine Center yana amfani ne daga satin da ka fara shan shi, sannan kuma ba shi da illa ko cutarwa ga lafiyarka. Ga masu aikata istimina'i, ku sani yana haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cutar istimina'i yana haifar da bugun zuciya, yawan mantuwa, ciwon kai mai tsananin gaske, zafin tafin ƙafa, ko kuma ka ji ba abin da aka yi maka kana ƙunci da yawan kasala, ko kuma ka ji jikinka na ɗaukar zafi kamar an hura maka wuta. Ga zafin fitar fitsari, fitar farin ruwa daga gabanka, muna da magungunan sanyi kowanne iri. Cibiyarmu ta Almus Islamic Medicine Center tana ba da magani ta hepatitis A, B, C. Muna ba da maganin HIV, ciwon siga, ciwon hawan jini da kuma ciwon ulcer. Sannan kuma muna tura magungunanmu a ko'ina kuke a faɗin Najeriya da kuma sauran ƙasashe da ke kusa da mu. Ƙasar Libya a cikin garin Misrata, a nan Haruba kusa da Suku Dajjaja. Sannan muna nan a garin Tripoli. Sannan muna nan a Niger, Ghana, Cote d'Ivoire, Kamaru da kuma Chad. A garin Kano muna ƙarshen titin gidan zu cikin tsohuwar tasha Plaza Sahal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al'amin, Shugaban cibiyar Al-Amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunanmu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama a kan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari akan prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Shifa Infection Cure, don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfado da lafiyar gaba. Al'amin Immunity Booster, masu fama da cuta mai kare garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al'amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic, domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al'amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al'amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al'amin Ulcer Remedy don warkar da cutar ulcer. Al'amin Detox Tonic don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al'amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan nambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan nambobin namu. Za ku samu babban ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku sami mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku iya samun mu a Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya. Za ku same mu a nan cikin Libya. Za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake, za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al'amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Ce mun kama ita wannan mota tare da kayan, kafin kicewar yatsa za a sake ta. Don haka yanzu muradin ba wai mu nemi wannan mota mu dakatar da ita ba ne. Muna so mu kama kan ne wanda ya kwamushe 'yan mata da yara, wanda kuma yake gudanar da harkallolinsa a wajen da ba mu sani ba. A yanzu Fartab yana neman jarumi zai ja wannan motar kayan, hakan yasa ya kiran 'yan daba daga makwatan jihohinmu guda biyu. Jiha kuma yanzu zan tura ku. Idan kuka je wajen Furtab a matsayin 'yan daba, zai sanya ku faɗa da ƙwararrun 'yan dabansa guda biyar. Duk wanda ya nasara tamkar ya ce wannan ƙasa tamu ne gaba ɗaya. Al daga India.
KSP, me abin da kake yi ne, me na gaya ma? Kada a bari kada ya samu waɗannan kaya.
Na hayo wani mutum yalla bai, wanda zai kawo waɗannan kaya gare ka. Kai dai kawai ka haɗa kuɗaɗen. Kan ba zai samu waɗannan kaya ba, ka yadda da ni. Kawai da kada ka bar wannan magana ta fita.
Wai me yasa har yanzu ba su ƙaraso ba? Me yasa kuka daɗe ne? Ke da ka nan muna.
Menene?
Magana zami.
Me yasa kika daina zuwa wajen sayar da abincin nan?
Saboda irin ku masu aikata laifuka mana.
Na fahimci kam zaki dace da ni, don haka ki saurare ni da kyau. Domin jirgin leda baya taɓa tashi ba tare da zare ba. Kamar yadda babur baya taɓa tafiya ba tare da taya ba. To ni ma ba zan taɓa yin farin ciki ba ba tare da ke ba.
Da gaske? A haka ne? To za ka yi ɗan ja da baya? Ka yi amfani da wannan kalaman naka akan wasu matan. Amma san ba a kaina ba, ka gani.
Ke! Dakata! Idan fa kika ce zaki wuce wannan lokacin baki samu masoyi wannan da wasu 'yan shekaru gaba ɗaya wannan kyawun naki bacewa zai yi.
Me yasa kai min irin wannan riƙon? Sai ka ce zaki ya kama barewa? Kai kana ganin cewa tabbas zan so ka idan har ka rungume ni a haka?
To ai tuntuni ma kin riga da kin fara sona. Wannan dalilin ne ma yasa kika ki zare jikinki duk da na riƙe ki da ƙarfi.
Oh, kai haka kake tunani?
To za ka iya tunanin duk abin da kake so.
To, in dai ba haka ba ne, me yasa har yanzu baki ce in sake ki tafi ba?
To me yasa har yanzu ba ta roƙe shi ba? Kaga kenan kowace yarinya za ta iya ƙaunarsa. Je da wani rukunkume mu bayana. Da zarar yarinya ta aure ka, ba za ta yi kwana 2 ba za ta kwanta a asibiti. Saboda ciwon baya na wannan matsewar runguman da kake yi mata.
Ke ba za ki wannan ciwon bayan ba.
Ai ina son hakan, shi yasa ma har yanzu ban ce ka cika ni ba, nake riƙe a hannunka. Aha.
To me yasa ba za ki ce kina so na ba?
Me za ka idan na faɗa?
Zan sake rungume ki ne sosai na sumbace ki har sai kin daina numfashi.
Ai na riga da na rasa numfashin ma.
To kenan dai kina so yanzu na sumbace ki.
Kana da ƙarfin halin da zai saka iya haka?
Kwarai kuwa, zan nuna miki ni jarumi ne.
Ai har yanzu kana magana ne saboda kana jin tsoron yin hakan.
To ai ban ga alama kina son hakan ba ne a cikin idanuwanki.
To ai dama ya kamata ka kalli idanuna a lokacin da ka riƙe ni.
To na sumbace ki din.
Babu wata tazara a tsakanin mu, amma har yanzu kana shakka hakan.
To ai wannan shine lokacin mu na farko. Ina ganin girman abun ne sosai.
Wato har yanzu ci gaba da mamaki kake. Ina fatan yanzu dai ka fahimci irin san da nake maka.
Kasancewa gwada soyayya ki da kika yi a gare ni wannan hanya mai burgewa, kina so ki san ni ma ta yadda zan gwada tawa?
Ina so in sani mana.
Kai mafarauci, yara ba suna hango ku daga sama, ku dakata, ku dakata mana wai, kai! Za ku dakata haka ne ko kuma haɗa muku rumfa ko ku anta ya ciki?
Ina fatan yanzu kin sani.
Yanzu zan iya amincewa da cewa zan daidai ina rayuwa?
Ba zan iya yi miki alƙawarin haka ba, amma muddin ina raye ba zan taɓa bari wani abu ya sami miki ba, kuma ba zan taɓa canja miki soyayya ta ba.
Sai dai kuma ni ina shakka hakan.
Na goge miki tantaman ne yanzu?
Kai kai, ya isa ka, ya isa ka. Shakka babu, na san kuna farin ciki sosai. To amma da Allah ku fahimci irin halin da za mu shiga.
Kai na.
Kai, wancan yarinya fa da ka bani ita, wallahi ni bata bani komai ba. Kin ga, bai kamata lokaci na farko ki zai haka ba, domin idan baki bari ba shi ma ba zai bari ba. Kin wuce ki koma gida. Ki je gidan abinki, je ki, je ki, je ki dan Allah, je ki. Wayo.
Me yake damun sa haka ne?
Gaskiya kan kayan sa'a, ni wallahi wancan tsinanne yarinya bata bani komai ba. Amma kai kuma kalli fa irin manne wanda kai da juna, yanzu ya dace ku yi haka ma?
Kai, sumbata mu ta farko ce fa.
Shi ne za ku yi min irin wannan hukuncin haka?
Dan uwa Furcab. Yallaɓai ya gaya mana harƙallar da kuka shirya da kai da kan. Kuma za mu zo gare ka a matsayin 'yan daban bogi. Sannan ƙarin wani abu kuma, DSP yana da alaƙa da wani mutum daban, wanda shi wannan mutumin na kusa da kai ne. Kar ka taimaka min na samu wannan aikin ɗan sanda, shi yasa na kirawo ka domin na gaya ma.
Babji, an samu wani yana fitar da bayanai na.
Wani yallaɓai.
Ta aka DSP ya san harƙallar da muka shirya da ni da kan, eh?
Ah, kaga, kai ci gaba da kallon ta, ni ba ni sigarin na sha. To ita wancan ɗin me yasa bata sanya sari ɗin ba? Ah. Ke, ki ƙyale su biyan su yi magana, ke ki zo mu je tare, mu yi magana mu.
Kai, ina za ka kai ni?
Tunda a sararin samaniya ɗan adam baya samun isasshen iskar sha. Me zai hana a halin yanzu ki banni ne amfani da numfashinki?
Me yake damun ka ne?
Idan kika ci gaba da kasancewa haka, ina tunanin zuciya ta daina bugawa za ta yi lokaci guda.
Me yasa? Sari baya min kyau ne?
Duk macen da ya kasance sari baya yi mata kyau, tabbas bata cika kyakkyawan mace mai sura ba. Amma kyawawan mata ire-iren ku idan suka sanya sari mutum ji yake yi. Duk duniya babu wani abu da ya kai ku kyau, sai ka ji zuciya tana bugawa sau ba adadi.
Da alama dai, a yau aljihunka ya cika da ɗimbin yabo masu tarin yawa.
To ai duk waɗannan ma ba su dace da ke ba. Zo nan ki ji. Kowane namiji mafarkinsa shine ya ga ya riƙe mace kamar haka yana magana da cikin shauƙi tare da jin daɗi.
To kai ma magana kake da ni cikin jin daɗi?
Eh to, jin daɗin ma zai fi idan har da ce mun kasance a cikin ɗaki.
Mene?
Ina so na ganki a kowane lokaci, don haka nake son ajiye ki a gidana.
Shin kana so ka aure ni in zauna a tare da kai?
Ƙwarai kuwa, tunaninki kawai za mu ta magana ne da ƙarshe mu rabu da juna?
Shin ka san kawuna kuwa?
A wannan lokacin da muke kan kudumin soyayya, me yasa zaki kawo maganar sa?
Kawuna shi ɗin ya kasance babban attajiri ne.
To sai me kenan, za a shirya bikinmu ne a can Masori? Idan ke kin yadda hakan, ai ni ma ban da matsala.
Tun ina yarinya mahaifina ya masa alƙawarin cewar ni da ɗansa za a ɗaura mana aure idan har muka girma.
Dan kin ga na zo yana ce miki maɗi, da ke tunanin ni kawai iya ɗan soyayya ne. Mamata ta samun suna Hashir Badan, amma na canja shi ya koma Honta. Saboda kada ki samu damuwa. Ni ɗin ƙwararre ne wajen yin farauta.
Ƙware kuwa na gani, na ƙware wa farautar taka a wannan rana. Shin farauta kawai ake yi? Ko kana da ƙwarewa akan wasu abubuwa?
Idan fa na fara amfani da ƙwarewa ta, to bakin ki rawa zai fara yi domin ba zai iya ɗauka abu mai gishiri ba. Ko kina so ne na gwada miki samfarin wasan?
Kaga ya isa ka, tafiya zan yi. Zo mu tafi.
Ina kuma zaki je? Ko fa daman yan mata salon ku kenan, kula sa mutum zama a baki ku ƙwace. A wace rana kin nuna mun adadin soyayya da kike mun? A yanzu ina so na ga ita soyayya karuwa ta yi ko kuma raguwa ta yi.
Ƙaruwa zai ta yi, amma san ba zai ragu ba.
To a zahiri nake so na gani hakan ta faru?
Ya zama dole ne hakan?
Kware kuwa.
Ina yi ma gargaɗi, ka bani in tafi na ce ma.
Shikenan to yayi, amma zan ƙyale ki ne ki tafi kawai bayan kin iya abin da na yi.
Shikenan to fara.
Da Allah ki tsaki fahimce ni mana.
Dama ai na zo ne domin in fahimta, kuma na fahimta, sai an jima.
Perception da gaske ne ka karɓi kafin alƙalami a wajen wasu mutanen kafin karɓa a wajena. Shine yanzu zaka bani kayan a maimakon su. Mutanen sun kira ni akan wannan lamari.
Na farga ne maka alƙawari, ba wanda ya sai iya dakatar da ni wajen turo maka waɗannan kaya. Babu je, a ƙara sauri sosai wajen yin wannan haƙon.
To yallaɓai.
Sannan a maimakon kawo waɗannan mutanen marasa amfani, ka je ka nemo mutumin da ya dace.
Ya ne, mota kuka kawo gyara ne?
Mafarauci yana nan?
Yana ciki. Mafarauci, wasu sun zo neman ka.
Muna da wani aiki ne tare da kai. Yallaɓai, muna tare da shi yanzu haka, za ka iya magana da shi.
Hello mafarauci, yaya kake?
Ina lafiya. Shin waye kai?
Wata, ni ne wanda ka ce ta a cikin magargama, wanda ban ma godiya sosai ba. Amma shi ne na kira ka a yanzu in gode ma, sannan kuma na baka wata babbar dama. Shin za ka yi aiki da ni? Ka riƙe min harƙaloli na garuruwa biyu, domin salonka ya burge ni.
Ka yi haƙuri, yanzu yanayi ya soya ni. Na daina yin dukkanin wata rigima.
Na samu labarin ka buɗe shagon gyara. Shi kenan, to idan kana buƙatar wani abin, ka kira wannan lambar. Ni kuma zan baka duk wani goyon baya.
Mafarauci, su waye waɗannan mutanen?
Ba tare da na sani ba na ceci rayuwar wani mutum ne a magarkama. To ashe mutumin su ne.
Ah.
Honta, kawun Baram yana tilasta mata wai dole sai ta aure. Ita ta ce ma in sanar da kai.
Ni da ‘yarku ya kasance muna matuƙar son juna. Saboda haka za mu yi aure idan kun amince, haka zalika kuma za mu yi ko da ba ku amince ba.
Me? Kai ɗin za ka aure ta? Ka ɗauka cewa za mu yi maraba da hakan ne? Tun tsawon shekaru masu yawa muka riga muka yanke cewa ɗana za ta aura.
Ka je ka sama ‘yarka ‘yan mai kuɗi kamar yadda kake da. Kaga yaro, kai da ita da bambanci, ba ku dace da juna ba. Sannan kuma ita tana da wanda ma take so, saboda ka je ka samu wata kawai.
Kai baka san wane ne ba ko? Baka san irin ikon da nake da shi ba ko? Na yi bincike akan ahalinka. Kana jin har kaiwa za ka iya juya ra'ayinmu akan ƴarmu?
Wannan ba wai batu ne akan juya ra'ayinku, batu ne akan bata abin da take so, amma gaba ɗaya san ba za ka fahimci hakan ba. Na gaya maka cewa ni da ita muna son juna.
To kenan sai mu baka ita?
Tana so na, haka zalika ni ma ina son ta. Me yasa su zaka shigo mata da batun wannan shashan?
Kai, yanzu fa lokaci ya canja, soyayya sai bayan aure ake yin ta.
Bayan aure? Kai, ta ma zan fahimtar da ku yadda za ku fahimce ni ne? Matsa!
Kai, me kake haka ne? Kai, ka dakata! Ka dakata! Ka cika ta! Ka ƙyale ta! Kai, sha sha sha! Kai, sha sha, me kake haka? He, tir abun kunya!
To haka muke san junanmu ni da ita, idan kuma zaka iya to ka je ka aure ta. Kin ga mama, ta san ni sosai ta ɗin, ni ma haka zalika na san ta. Kuma ke da idanuwan ki yanzu kin ga irin yadda muke matuƙar son junanmu. Ban damu da zancen wannan ba. Kawai hukuncin ki nake so. Na san menene ma'anar wannan shirin da mahaifiyarki ta yi. Zan sauka ƙasa na jira ki akan babur ɗina na mintuna 10. Idan kin to tabbas za mu yi aure.
Keke Baram, me yasa zaki bi shi eh? Ya batun auren ɗan nawa?
Tabbas kawai na san irin yadda kake matuƙar ƙoƙarin kulawa da ni. Kuma tabbas na san cewa bayan aure ma za ka kula da ni matuƙa sosai. Shin ka taɓa gaya wa ‘yan uwarka cewa kai ɗin kana samun kuɗi mai kyau? Sai na ka roƙi ta akan ta bar wannan ƙauye ta zo ta zauna a tare da kai? Wannan abun kaɗai yana nuna min irin abin da za ka yi min bayan aure.
Baram, ki dakata na ce.
Kaga dan Allah, ka bani kawai in tafiya ta. Idan kuma ba haka ba, zan sambaɗa maka mari.
In na kifa. Cir, ‘yar uwa, me yasa kika dakatar da ita, eh?
Ta yaya zan iya hana yarinya abin da take so a cikin rayuwarta?
Yanzu wannan shine abin da zaki mun? To na rantse ba za ki ƙara gani na a cikin wannan gidan naki ba, har abada. Ki je ki rayu da wancan sarkin naki. Ni na rabu da ke har abada, har gaban.
కొంట పిల్లోడా, కొంట పిల్లోడా, కన్నుగొట్టి కన్నే అందం కొల్లగొట్టైరా. కొంట పిల్లోడా, కొంట పిల్లోడా, కొంగులాగి సిగ్గు బిడియం వెళ్ళగొట్టైరా. నా పాల బుగ్గల్లో నడుమంపు సొంపుల్లో ఈ తేనె పెదవుల్లో ముద్దుల్ని కురిపేరా. పరువాల పందిట్లో కౌగిళ్ళ వాకిట్లో పగ్గాలు తెంపేసి హద్దుల్ని దాటేరా. కొంట పిల్లోడా, కొంట పిల్లోడా, కన్నుగొట్టి కన్నే అందం కొల్లగొట్టేరా. నిన్న మొన్న లేదు ఇంత పిచ్చి పిచ్చిగా, గమ్మునన్న చిట్టి గుండె గంతులేసగా, నువ్వుండగా నువ్వుండగా కొత్త కొత్త కోరికేదో వింత వింతగా, మత్తు జల్లిపోయి మీద కొంత కొంతగా, గమ్మత్తుగా గమ్మత్తుగా. చందమామ దాగిపోయే, చుక్కలన్నీ పారిపోయే, చెట్టు కొమ్మ ఊగిపోయే, చల్లగాలి తాకిపోయే, తూనీగలా వాలే ఎరా నా మీద మెల్లగా, తాగే పిచ్చిగా బుక్కలోని పుట్టుకొచ్చి నిన్ను చూడగా సందళ్ళుగా సందళ్ళుగా గల్లుమన్న కాలి పట్టి నువ్వు కట్టగా గుండెలోన సప్పుడంతా మారిపోయేగా సవ్వళ్ళుగా సవ్వళ్ళుగా పొయ్యికాడ వండుకుంటూ పాపలాగా చూసుకుంటూ బుజ్జి బుజ్జి మాటలంటూ బొమ్మలాగా చూసుకుంటూ నా చేతిలో అరచేతిని కలిపేసి ఉంచరా, ఈ జన్మకి మరు జన్మకి నా తోడు ఉండరా. కొంట పిల్లోడా కొంట పిల్లోడా కన్నుగొట్టి కన్నే అందం కొల్లగొట్టేరా.
Ɗana hidin likita ne, kuma sannan ma yana yin aiki ne a babban asibiti. Kun ga kenan su bai za su yi aiki a tare. Tana da kyau, ko ba haka ba?
Mama, wannan yarinyar ce min, shin zan iya magana da ita a keɓance?
Me kuma haka suke yi? Mama, ita ɗan fa nakasassiya ce. To me abin da yasa ba ku faɗa mana tun farko ba? Ai ya kamata a ce kun faɗa wa iyaye.
Mama, ni wannan yarinyar ce min.
Ka ganta da kyau sosai kuwa?
Na ganta sosai mama, kuma na san me abin da nake so, kuma ina son ta sosai.
Kai, idan ka sake ka aure ta fa, su ma yayanka za su kasance suna da nakasta.
Mama, ni fa kawai wannan yarinya ita zan aura. Domin wani tabbaci ke da shi cewa 'ya'yan da za ta haifa za su kasance a haka. Wannan abu ba a hannun mu yake ba, a hannun Ubangiji yake. Saboda haka ina son ta sosai, kuma ita ne yanke zan aura.
Hidin likita ne, san ba zai saurare mu ba. He kenan to tunda yana son ta ba za mu iya dakatar da hi ba. Nawa za ku iya ba mu sadaki? Tunda har ɗana ya amince yana son ta haka, sai ki ba mu kilo 100 na zinare da kuma za mu kuɗi miliyan 1. Kada ki damu da tambayar waɗannan abubuwa. Kin ga idan aka haifi yaransu da nakasa, za su yi amfani da kuɗin don yi musu aiki. Kin ga kenan idan komai ya tafi daidai aiki za ta iya amfanuwa da shi, dan ba mu ne waɗanda zai amfana ba. Domin ku idan ta shigo cikin mu zan so ta ƙaunace ta kamar yata. To amma kina ji.
Mama, ya isa. Shikenan zan ba ku duk abin da kuke so domin ma ɗan ku yi mana.
Ni zan kula da komai.
Mama, ki mata. Na ce miki ƙyale komai zan sanya zai.
Idan muka yanke shawara mai kyau za mu kira ku.
To shikenan. To yallaɓai.
Kada ku damu, ku je kawai amma ku kula da kyau.
Yallaɓai, an gama shirya komai, su kuma waɗannan su waye?
Wannan abu ne na sirri Babji. Kan ya bani kuɗinsa wata ɗaya da ya gabata. Nan da kwana 10 za mu tura masa kayansa.
An gama shirya kayan yallaɓai, har ma sun yasa a mota.
Amma ba mu iya samun irin mutumin da muke nema ba, kuma idan har ban tura kan waɗannan kaya ba zan iya rasa rayuwata.
A baya duk faɗin da na yi nakan iya samun rufi 10,000. A yanzu ba na so na ci gaba da wannan abu ba tare da sanin mahaifiyata ba. Kuma ko da ma na yi faɗin ba zan samu kuɗaɗe masu yawan da ake buƙata ba.
Kai duka na abin da za ka yi domin kawai ka samu kuɗi. San ba za ka iya biyan kuɗin aurenta ba? Da zamowa ba kai nike kawai. Don haka ka yi tunani a kai kaji?
Kai! Ruwan da fa kawai kuma za ka iya goge mata, shine mu kuma za ka fasa mana mota. Da wannan katon dutsen da ka ɗauka yanzu gyatumanka ne zai biya?
Hannu za ka riƙe kular riga yayin da kake cikin wannan yanayi na bugwa?
Babji!
Yalla bai.
Je ka rabu wancan faɗan.
Kai da ita! Kai, ya isa. Ya haƙuri ya labai, ya haƙuri, laifinmu ne, dan Allah ka yafe mana. Shashu, ku tashi. Ya haƙuri dan uwa. Kai haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Babji, wane ne wancan? Ina buƙatar bayanai a kansa.
Ba zai yi wannan aikin ba.
Babji, Baka ganin yadda ya suburbuɗi waɗannan mutanen?
Yalla bai.
Ta yi wannan shine irin mafaraucin da nake nema. A neman bayanansa.
To yalla bai.
Mu je.
Yalla bai, sunansa mafarauci.
Mafarauci?
Shi ɗin ɗan damben kan titi ne, kuma ya taɓa dukan wani mutum ya faɗa dogon suma ya je magargama na tsawon watanni 4. Mahaifiyarsa mazauniya gida ce, ƙanwarsa kuma ta karatun likitanci, kuma sun ma kusan yi mata aure. Matarsa kuma tana da ciki, sannan kuma shaidan yana da shagon kanikanci. Ba zai mana wani amfani ba yalla bai.
Ba za mu yanke hakan ba, dole sai mun gwada mun gani. Maza ka kira mun shaidani mafaɗata yanzu nan.
Wato, da likita ke waya ma?
Yaushe kika samu lambar sa?
Sabban nema hakan ba, shine nan wanda ya bani.
To dai mafarauci zai shirya babban aure wa auren kanwarsa, za ki gani.
Shin zaka je shago ne?
Shago kuma? Muna shirye-shiryen yadda za a fara wannan biki, ke kina maganar shago?
Kai ka fara.
Ai ba batun shago a yanzu dai.
Ka sanarwa da gaba ɗaya rukunin dabbobin ne eh? Da alama ba za mu samu kuɗaɗe masu tarin yawa wanda zan iya gaba ɗaya gama wannan auren da su. Na haɗa babban shagali.
Kama shashasha! Kai mu je, kada ka ƙyale shi. Tsaya nan, ka tsaya shashasha. Tsaya! Kai! Maza yi gudun sauri sauri, mu je mu je mu je.
Kai ka dakata, ka tsaya!
Kai me haka wai? Mu muna so mu farauce shi mu yau da shi ƙasa, shi kuma ya zo sai juya babur ɗinsa yake yi a nan.
Dama ai na ɗauki tsawon lokaci mai tsayi ban yi farauta ba. Kuma yanzu tunda mun yanke za mu ci gaba da abin da muke, kawo ko sai mu fara a kansu.
Kai! Wannan da kuke ganin su tamkar zaki ne wanda ya ɗauki tsawon shekara da shekaru yana jin yunwa. Ya kuke gani zai farauta yanzu?
Yanzu zan fara farauta!
Gaban mafarauci ya faɗi ƙasa.
Mafarauci, wannan dariyar tasu ba na son ganin ta. Kwata-kwata, ka karya ƙasusuwansu, kada ka bar kowannensu.
Ni ma kaina dariyar ba ce mun ba kalanzir.
He's on hungaroo. ఈ వేటలో డ్యామేజ్ ని చేస్తాడుగా వీడు. ఈ హంటరు He's on angaroo. ఈ వెయిటేజ్ ని చూస్తారుగా మీరు. కొట్టాడంటే no chance, confirm నాకు mass.
Ɗanwa, ɗanwa, ka tsaya ka saurare ni. Furtabe yana so ya yi magana da kai.
Me yasa yake son yin magana da shi? Shi ba zaki kawai farauta ya sani mafarauci. Tabbas ka yi musu sambaɗe maɗe mai kyau. Sai an jima abokai. Kai, amma ba ku je asibiti. Sai mun san gaɗuwa.
Babji,
Yalla bai.
Da gaske ko shi kaɗai da ke su?
Eh to ban sani ba yalla bai.
Abin mamaki. Damun na gaya ma Babji shine mutumin da nake nema. Ina ganin faɗansa na tabbatar zai iya yi min abin da nake so. Na tabbatar shine irin mafaraucin da nake so. Wanda zai iya farautar barewa ko damusa. Ko kuma ma ya farauci zaki. Ah, Babji. A ji aka kawo min shi. Babji. Ba ta hanyar faɗa nake so ba. Kawai ka ce masa ina son na yi magana da shi. Sannan a tafi da wannan motar.
To yalla bai. Kai, ku zo mu je.
Ya ne? Kun ƙara zuwa shan wata sambaɗan ne?
Ai wato MLA Fikram ne yake son ganin ka, shi ne ya ce mu zo mu tafi da kai zuwa can gidansa.
Me yasa to yake son gani na? Ko dan na sambaɗi waɗannan mutanen? Shi suke wa aiki ne? Kenan dai shirinsa shine na je ɗauki fansar abin da ne musu ko?
Kaga magana ba kawai za ku yi. Idan baka so za ka iya dawowa. Idan kuma ka ji magana tema shikenan, ka je mota da Allah.
Ni san ba zan tafi a motar ku ba. Domin ba zan tsaya a baya kamar wani yaron ka ba yayin da kake zaune a kujerar gaba. Ni a babar ina zan tafi.
Shikenan. Kai, ku zo mu tafi.
Mafarauci, mafarauci, mafarauci. Shin ya kake mafarauci?
Ko kaɗan ba a san na da ki mutanen ka ba. Su suka fara farmaka ta.
Ni dukan da kai musu ai shi ya burge ni, wannan dalilin ya sa ma na kirawo ka nan.
Me abin da kake nufi?
Wani ɗan ƙaramin aiki za ka yi min, ni kuma zan saita maka rayuwarka. Kai ma na mai da kai MLA.
Wato za ka saita min rayuwata sannan kuma ka mai da ni MLA.
Tabbas wannan magana ta yi, amma me ya zama?
Wannan ƙaramin aiki ne. Za ka yi mun wannan babban motar ne zuwa Mumbai. Shi kenan.
A ɗan wannan ƙaramin aiki zaka biya ni da yawa haka? Ha?
Ƙwarai.
Hakan san bai daidai da hankali ba.
Ƙwarai, zan maka bayani.
To yi min bayani.
Zan yi maka yadda za ka gane. Wasu rukunin daba ne ke son ƙwace wannan motar. To ina so ne ka bata kariya. Ka ɗauke ta kai ta Mumbai. Tabbas rayuwarka tana cikin haɗari sosai. Amma waɗannan mayaƙan nawa za su ba kariya.
Waɗannan da neman sambaɗa ja da koriya ɗin? Shi ne kake cewa za su bani kariya? Ta yaya za su iya kare ni daga sauran dabar? Ha? Ta yaya?
Ko da su ba su iya hakan ba, na tabbatar kai za ka iya kare kanka. Tun da ka daki waɗannan mutanen nawa, shakka babu to kai ba masu an waɗancan mutanen ba ne ba. Na yarda da hakan.
To amma idan na mutu fa?
Babu abin da zai same ka wanta. Domin waɗannan mutanen da kake gani ko kare su ba a iya yi, amma kai a yau na gaya ma kai musu san baɗe baɗe. Kai ka ɗinka kafi ƙarfin su, don haka na san ba abin da zai same ka.
Na dai gaya wa idan na mutu fa?
Ba za a yi auren ƙanwanka ba? To zan tabbata an shirya babban shagali. Sannan matarka tana ciki ba? Zan kai ta asibiti mai kyau har ta haihu. Sannan na siya muku gida wanda mahaifiyarka za ta zauna.
Wannan tayi ya yi mun sosai. Na karɓi wannan harƙalla.
To amma mafarauci, shin ka iya tuka babban mota? Ka gwada mana mu gani. Da kyau, da kyau, da kyau.
Dan uwa, gaskiya ne rabin hanyar zaraka kana dawo. Kama mata lafiya, kawai ka ɗauki Stephanie ka tafi da ita.
Ya cikin nasa likita?
Kada ka damu, a cikin kwanaki 3 za ta haifi jaririnta lafiya.
To shikenan madam, zan kawo kuɗaɗen da za a yi komai. Likitan ta ce wai sai nan da kwanaki 3 tukunna ma za ki haihu.
Wani ai abu ne mai kyau, amma me yasa kake cikin bakin ciki?
Eh, saboda nan da kwanaki 3 gaskiya bana nan, nayi tafiya. Zan bar gari ne na dawo.
To me yasa? Nan ba da jimawa ba za ta haifi jaririn, don haka me zai hana ka kasance tare da ita?
Kawai zan yi ƙoƙari na dawo a cikin kwanaki 2.
Shikenan, to ka tafi.
Kada ki samu damuwa, ba zan daɗe ba zan dawo.
Yawa, kina ji ba? Ki kula sosai, ki tabbatar kin haifa mana jaririn Hunter, kin ji? To sai an jima, mun bar ku lafiya.
Mafarauci, wancan mota ita ce za ka tafi da ita.
Waɗannan kaya masu nauyi haka? Shin menene su ɗin?
Ba buƙatar ci gaba da tambaya. Kawai kai duk kammala aikin kan ba kuɗaɗenka.
To shikenan mai gida.
Babji.
Yalla bai.
Za ka tafi da wannan wayar. Wani zai kirawo ka da zarar ka isa bakin gari.
To ai shikenan.
Karɓi wannan. Ka karɓi wannan ma. Idan ka nuna wannan katin, babu wani jami'in gwamnati zai iya dakatar da kai, ka fahimta?
To bayan wannan kuma da akwai wani abin?
Kamar yadda na gaya ma, waɗannan mutanen za ka tafi da su domin baka tsaro.
Wai mutanen da nemi sambaɗe baɗe, ta za su iya bani tsaro? Eh?
Amma shikenan, tunda ka riga ka matsa, su zo mu tafi, ba damuwa. Kalanzir ba zan shiga mota.
To mafarauci, mu je mu je mu je mu je. Kai ku yi sauri, mun bai fa za mu je. Mu yi sauri mu je.
Kai, me ku tsaya kuna dubawa ne a nan? Shirin me kuke yi eh? Ku ga me abu da ke faruwa? Waye me kuke dubawa ne eh? To, wannan kuma waye?
Ga mu kullayen. Ba ni wayar.
Ina baka waya. Kai, wai waye kai? Kai magana mana, ka ce wani abun mana kai. Ku zo mu tafi. Shashashan banza.
Samba, motar ta taho yanzu nan.
Shikenan Babji, na gode. Zan ji da komai. Kai, ga motar nan ta to. Idan har ta wuce jihar mu, ba ma da damar da za mu taɓa ta.
Rukunin daba mu, rukunin daba ne da ba za su taɓa barin hakan ta faru ba. Sai sun ƙwace mota sun shaƙe direban.
Kada dai ku bari ta kowane hali su ƙetare jihohinmu. Mu sheƙe duk wanda ya ƙoƙarin shiga hanyar mu.
Shikenan, zan jira komai. Zan sa kiranka. Kai! Ga motar nan tana kan iyaka. Ku ƙwace ta. Kun fahimta? Kai, ina sanar da ku tun sanda muka fara wannan tafiyar. Gaba ɗayan ku ba ku magana, sannan ba ku murmushi. San babu wani annuri a fuskokinku. Kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Duk da waƙoƙin tasin da na sanya, amma hallo fuskokinku a turɓine. Muna fuskantar doguwar tafiya ne, ya kamata mu yi hira yadda za mu iya bai juna kewa. Amma kun zo kun turɓine fuska. Kai, kun ci wasu rukunin daba za su farmake mu su ƙwace motar nan su sheke mu, amma kamar yadda suke shiru, haka ita ma wannan hanyar take shiru. Kawai mai gidanku ya tsorata ne, shi yasa yake wannan tunanin. Gaba ɗaya ma ban san meye dalilin da yasa ya haɗa ni da ku ba. Ko ya kace kalanzir? Kai, kalli abin da ke kan hanya, lokaci guda kuma waɗannan mutanen sun bayyana. Ashe rukunin daba ne. Kai, yanzu waɗannan masu jan singiletin 'yan daba ne, kamar waɗanda suka shekara ba su yi aski ba, ko dai arnan daji ne. Kai.
Zauna nan.
Wai mu za a nuna jarumta. Kamar ba su ne waɗanda kai wasan baɗe baɗe ba.
Ku to!
Ko da za ku bani kariya, yanzu kuma shine kuka zama gawa? Kai, amma dai ku ƙabilun daji ne ba? Me yasa za ku shege su? Furcaffa ya turo su ne da ni domin su kasance masu bani kariya. Shine za ku dinga sararsa kamar kun sami itace? To ni dai babu wata matsala da ke tsakaninmu, da haka kowa ya tafiyarsa.
Waɗannan mutanen gaba ɗaya ba an sa na hankali.
Kai ɗan samari, in dai kuna so ku bar nan a raye, to ka aje wannan mota ku bar nan.
Da alama tsokanan mu yake. Dan wa, ni fa suna na farauci. Ƙwararre a iya farauta. Kai! Za ku iya kasancewa mutanen jeji ko ku kasance dabbobi ko kuma wani abun daban, amma farauta ta tafi ku haɗari.
Ku fara tunani kafin ku fara wannan taskalen fa, don mafarauci baya ɗan ƙafa ko kaɗan idan ya fara yin taskale. Shi zaki ne.
Kai, ka sha ido ga yadda za mu mai da wannan zaki zuwa ɗan ƙaramin ɓera.
Mafarauci! Ni ban gane wannan yaren nasu ba, ka yi musu yaren da za su fahimta. Kai, sha sha kai, kai. Da kyau, an burge ni.
Mu ba tamkar karnukan daji muke, gutsun gutsun zamiya ga kaɗan nan.
Shin babana ne kai da za ka kira wani da nan? To ko cayan mota ta ba wanda zai iya taɓawa, duk wanda ya taɓa kuma zan ƙyale shi.
Kai ku kare ƙafafunsa da hannayensa.
Hakan dabara ce mai kyau, amma kafin ku iya hakan dole ku samu jarumta. Kuna da? Eh?
Kai abokai, kada ku ce za ku ja da honta, domin za ku yi nadama.
Za ku iya? Da ka kula sosai kafin ka kai hannunka gare ni, a madadina ka ba matar haƙuri.
Damun fa na faɗa muku, shikenan ta ƙare muku. Gashi yanzu kana rawa kamar a wani fim.
Ku kawai mataskala ne. Ba an farauta irina ba, fatan kun fahimta.
Wannan shine kashi na ɗaya a wannan kafci. Za mu saurari zuwan kashi na biyu ranar Lahadi mai
Hello, Ramadan Booth. Don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzu nan. Muna da taro ne akan 'yan Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na 'yan Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana 'yan Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifa masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin kafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu bada magani. Za a same mu a Kano a kan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene. Cibiyar mu ta Alwahid tana maraba da zuwan ku.